Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Shirin Da Na Gaba zai dinga zo muku da ranar Talata da ƙarfe 8:30 na dare.
Na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda ake yi wa lakabi da Alhaji Kabir Sha'ibu Charanci, wanda kuma shine SA na gwamna, mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa, musamman a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. A ranka yaɗe, masu kallon mu za su so kai masu a fashin baki musamman a bisa ga lamuran siyasa a jihar Katsina, diba da yadda siyasa ta fara sanyo kunne na wato kafa ɗan ba na tafiyar wannan demokradiyya ta karo na gaba. A ranka yaɗe, wani irin shirye-shirye kuke da shi musamman a wannan ofishi, musamman ganin cewa ga siyasa ta gabato?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wato ita siyasa, sai mu ce ba da gaba ba, kuma siyasa riga ce ta yanci, wanda kuma ga ta nan ta taso mana gadan-gadan. 2023 ta taho, kuma huɗa siyasa ga ta nan mun kama ta gadan-gadan, ba kama hannun yaro. Yanzu haka kaga INEC gata tana ta sabunta ita rajistar nan da ake jefa ƙuri'a da ita, wato katin voter registration card ɗin da suke badawa na INEC.
Sabunta katin
Ana sabunta shi, wanda nashi ya faɗi ana sake mashi, wanda kuma lokacin da ake yi bai kai shekarun da ake amsa ba, wato shekara 18, wa yanzu ya kai ko kuma ya wuce, zai je ya amshi wannan katin domin shi ma ya zama cikakken ɗan ƙasa wanda zai iya zaɓen shugaba ko kuma jiyo shugaba. Sannan kuma mu jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, gashi mun taho za mu yi congresses na ward, wanda na gurin mazaɓu kenan na ƙananan hukumomi. Idan mun gama na ƙananan hukumomi, sannan mu zo mu yi na ward. In an gama na ward, sannan kuma a zo a yi na state. Idan aka gama na state, sannan kuma a sa ranar da za a je a yi convention kenan, ko kuma babban zaɓenmu na ƙasa baki ɗaya cikin hukuncin Ubangiji.
To ranka yaɗe, bisa ga lamuran tafiyar siyasa, na san siyasa musamman wadda ta jibanci ta jiha ko kuma ta tarayya tana yunƙuri ta tunani ta yi wato gurbi na mazaunin mutane, ya Allah ko ta yi masu ƙungiyoyi ko kuma su jama'a su yi ƙungiyoyi. A wannan wani tsari kuke ciki musamman wajen ganin cewa kun daidaita kawunan al'umma, musamman ganin cewa waɗansu akwai taimakekeniya wanda kuma za ku iya haɗa Kafa ko kuma ku haɗa ƙarfi da su, musamman wajen ganin cewa an inganta tafiyar gwamnati. A wane tsari kuka bi na tafiyar da ƙungiyoyi a halin yanzu?
To, alhamdulillah, su daman duka ƙungiyoyin jihar Katsina suna ƙarƙashin wannan ofis na political. Kuma bakin iyaka gwargwado, tunda na shiga wannan ofishin mun yi tsare-tsare dangane da ƙungiyoyin siyasa wanda suke tallafa mu gurin hulɗar siyasan nan da kuma haɗa kan al'ummar jihar Katsina da ƙasa ma baki ɗaya. To, duka ƙungiyoyin nan suna ƙarƙashin mu, kuma mun zanna da ni da jama'aina da daraktocina, mun zanna mun ga mun tace manya-manyan da ko kuma in ce na kirki, muka ɗebe, muka aje na banza gehe guda, muka riƙe na kirkin, kuma muka kirawo su ba don komai ba domin su sake tsarin shugabancinsu, su zaɓi shugabansu, wanda idan muka tashi kiran ƙungiyoyin nan za mu muka yi coalition, wato mun haɗa su guri guda duka. Su kuma wa'annan ƙungiyoyin nan sun zaɓi shugaba, wanda shugaban nan idan muka tashi duk abin da za mu yi tare da shugabanninsu za mu yi, su kuma kowane ya koma su kirawo kingin ƙungiyoyinsu. In magana za mu yi, mu yi magana da su, su kuma su je su yi magana da wa'ancan.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, sunana Misbahu Abubakar, ni ne manajan Hausa Bakwai TV na tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Hausa Bakwai TV, tashar zamanin mu ta haska.
Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da nishaɗantarwa da wato wa'azantarwa, musamman a ɓangaren tarayyar Najeriya, waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance da wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.